إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 6 ga watan 7, hijira 1447, wanda ya dace da 27 ga watan 12, miladiya 2025, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan Ɗorayi Babban Gida. Mun haɗu domin ɗorawa daga inda muka tsaya cikin wannan littafi mai albarka, littafin Sahihul Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda ke magana akan ayyuka, ibada, maganganu, sifofi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin mai neman shari'a ya zamanto ya dace da kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na biyu, babun Masjidi Quba, babin da ke magana akan masallacin Quba. Shine hadisi mai lamba ta 1191 a cikin littafin baki ɗaya. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم هو الدورقي قال حدثنا ابن علية قال أخبرنا أيوب النافع أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما، عبد الله بن عمر الله يقرأ مسيدا، كان لا يصلي من الضحى إلا في يومين. Ya kasance baya sallan wadaha sai a cikin kwanaki guda biyu. Rana ta farko, yawma yaqdumu bi Makka, ranan da ya zo garin Makka. Fa innahu kana yaqdumuha duhan, domin galibi yakan iso garin Makka ne da hantsi lokacin da ake sallan walha. Fa yatufu bil baiti, sai yayi dawafi na ɗakin Allah. Thumma yusalli raka'ataini, sannan yayi sallah raka'a biyu, khalfal maqami, a bayan Maqam Ibrahim. Rana ta biyu da yake sallan walaha, ya ce wa yawma ya'ti Masjid Quba, da ranar da zai zo Masjid Quba. Fa innahu kana ya'tihi kulla sabtin, domin yakan zo ne a duk sati so ɗaya. Fa idza dakhala al masjida, idan ya shigo masallaci, kariha an yakhruja minhu, baya so ya zamanto ya fita daga masallacin, hatta yusalli fihi, har sai ya samu yayi sallah a cikin masallacin. Qala, ya ce wa kana yuhaddithu anna Rasulullahi kana yazuruhu rakiban wa mashiyan. Abdullahi dan Umar ya kasance yana ba da labari, yana zartar da hadisi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kai ziyarar masallacin Quba rakiban, ko a habin awa, wa mashiyan, ko yana tafi akan kafarsa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa inna ma asna'u kama ra'aytu ashabi yasna'una, ina aikatawa ne kamar yadda na ga sahabbaina suna aikatawa. Wala amna'u ahadan an yusalli fi ayi sa'atin sha'a, ba zan hana kowa ba yayi sallah a kowane lokaci da ya ga dama, min lailin aw naharin, cikin dare ko yini. Ghaira an la yataharraw, alla tataharraw tulu ash-shamsi wala ghurubaha, ko wala ghurubiha. Sai dai ku daina kirdado, ku daina kintatan, koko ku daina wato bari sai lokacin da rana za ta hudo ko za ta faɗo, dab lokacin da take wannan hudowar ku kirkiro wata sallah. Wannan shine abin da manzon Allah ya hana. Dab lokacin da rana za ta hudo ko za ta faɗi, ƙwallanta ya fara lumewa ciki, kun daina ganin ƙwallanta, to a daidai lokacin kada ku yi sallah sai ta gama faɗuwa. Idan fitowa take, sai ta gama fitowa, sai ku yi sallar nafila cikin dare ko cikin yini. Babun itiyani Masjidi Quba'in mashiyan aw rakiban, babin da zai mana magana akan zuwa masallacin Quba mashiyan, kana tafe da kafa, wa rakiban, ko kana abin hawa. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال، عبد الله بن عمر الله ya kara masa yadda da mahaifinsa yana cewa kana annabiyu ya'ti Masjid Quba'i rakiban wa mashiyan. Manzon Allah ya kasance yana zuwa masallacin Quba.
Rakiban, yana hayi akan abin hawa, wa mashiyan, koko ya tafi da kafa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. زاد ابن نمير: حدثنا عبيد الله عن نافع فيصلي فيه ركعتين. Idan manzon Allah ya zo masallacin Quba, sai ya sallaci raka'a biyu. Masallacin Quba, akan sha'aninta Allah ya saukar fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Da haka masallaci ne da manzon Allah ya fara yada zango a ciki, yayi sallah a ciki, sannan kuma ya ƙaraso garin Madina. Babun fadli ma bainal qabri wal minbar, babun da ke magana akan abin da ke tsakanin kabari wal minbar da kuma mimbari, mimbarin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama da kabarinsa. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzon Allah ya ce, ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Tsakanin ɗakina ko gidana da mimbarina dausayi ne daga cikin dausayuka na aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hanya da manzon Allah yake takawa daga gidansa, ɗakin matansa ko gidan iyalinsa, ya taka ya taho masallacinsa, ya wuce gaba ga mimbarinsa, ga inda yake wa mutane sallah. Manzon Allah ce wannan taku ɗin dausayi ne daga cikin dausayin gida aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا مسدد عن يحيى عن عبيد الله بن عمر قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي، manzon الله صلى الله عليه وسلم قال ya ce ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على حوضي. Manzon Allah ya ce mimbarina yana kan tafkin Alkauthara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babun al'amalu fi salati, babun da zai mana magana akan wasu ayyuka da suke gudana a cikin sallah. Za mu ji hukuncinsu, shin suna ɓata sallah ko ko babu laifi idan mutum ya aikata su a cikin sallah, ko ko in sun faru a cikin sallah yaya ake yi? Shine al'amalu fi salati. Babu an yi tsallake? Babun masjidi Baitul Maqdis. Na'am, babin da ke magana akan masallacin Baitul Maqdis. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عبد الملك سمعت قزعة مولى زياد قال ya ce سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه يحدث بأربع عن النبي. Yace na ji daga Abu Musa, wato Abu Sa'id al-Khudri, yana ba mu labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan wasu al'amura guda huɗu. Fa a'jabani, sai suka burge ni, wa anaqnani, suka ƙayatar da ni. Qala, ya ce manzon Allah ya ce la tusafirul mar'atu yawmaini illa ma'aha zawjuha aw zu mahramin. Kada mace ta yi tafiya wanda zai ɗauke ta kwana 2 face a tare da ita akwai mijinta ko dai wani muharraminta, ɗanta kenan ko ƙaninta ko wanta ko mahaifinta ko ɗan ƙanwarta ko ɗan yatta ko ɗan ƙaninta ko ɗan yayanta. Wannan duk babu laifi ta yi tafiya tare da su matsawan tafiya zai ɗauke ta kwana 2. Wala sauma fi yawmaini, manzon Allah ya hana azumi a cikin wasu kwanannaki guda biyu, alfitri wal adha, ranar karamar sallah da ranar babban sallah, duk an haramta yin azumi a cikin su, domin rana ce da aka ba da dama musulmi su ci su sha. Wala salata ba'da salataini, babu wata sallah bayan salloli guda biyu, ba'da subuhi, babu sallah bayan an idar da sallar asuba, babu wata nafila da mutum zai yi hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta gama hudowa. Wa ba'da al-asri, babu wata sallah bayan an idar da sallar la'asar hatta taghruba, har sai rana ta gama faɗuwa. Wala tushaddu rihal, ba a daure sirdi domin tafiya, illa ila thalathati masajid, sai dai idan mutum zai tafi masallatai uku: Masjidil Haram, masallaci mai alfarma, wa Masjidil Aqsa, da masallaci mafi nisa, masallacin Baitul Maqdis kenan, wa masjidi, manzon Allah ce da masallaci na da ke garin Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Babun al'amalu fi salati, babin da zai mana magana akan wasu ayyuka da a yin su a cikin sallah ko sukan bijiro ga mai sallah, yaya ya kamata ya yi, shin suna ɓata sallah, ba sa ɓata sallah? To shine malam ya ce al'amalu fi salati. Babun isti'anatil yadi fi salati idza kana min amri salati. Babin da zai mana magana akan mutum ya nemi agaji da hannunsa, ka dafa da hannunka idan ya kasance daga cikin al'amarin sallah ne. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma: yasta'inu ar-rajulu fi salatihi min jasadihi. Babu laifi mutum ya dafa da hannunsa akan gangan jikinsa, bima sha'a, da abin da ya ga dama. Wa wada Abu Ishaq qalansuwatahu fi salati, ya aje hulansa a cikin sallah. Wa wada Aliyu radiyallahu ta'ala anhu kaffahu ala rusghihi al-aysar, ya ɗora hannunsa akan kuncinsa na hagu, wato na hagu, radiyallahu ta'ala anhu. Illa an yahukka jaldan, sai dai idan zaka sosa jikinka, aw yusliha thawban, ko zaka gyara tufafinka, tufafin ya ci kwikwiye, ya kanannaɗe yadda ba zai baka dama ka yi sujada ko ruku'u daidai ba, to sai ka warware tufafin dan ka samu ka yi sujada daidai, ka yi ruku'u daidai. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب مولى ابن عباس أنه أخبره عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه بات عند ميمونة. عبد الله بن عباس يا كوانا أجدا ميمونة أم المؤمنين uwar muminai radiyallahu ta'ala anha, wa hiya khalatahu, ita ɗin innarsa ce, tana da alaƙa da mahaifiyarsa kenan. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce: fattaja'tu ala aradil wisada, ya ce sai na gida a faɗin shimfidar da manzon Allah, koko wato matashin kai da manzon Allah yake a kai. Wattaja'a Rasulullahi wa ahluhu fi tuliha, manzon Allah kuma ya gida da iyalansa fi tuliha, a tsawon tabarma din ko makwanci din. Fanama Rasulullahi, manzon Allah ya kwanta bacci, hatta tasafal lailu, har sai da dare ya raba, aw qablahu bi qalilin, ko kafin rabawan dare da kaɗan, aw ba'dahu, ko bayan rabawan dare, bi qalilin, da kaɗan. Thumma stayqadha, sai manzon Allah ya farka. Fajalasa, manzon Allah ya zauna, wa masaha an-nawma an wajhihi, ya goge alamun bacci a fuskarsa, biyadihi, da hannunsa mai albarka. Thumma qara'a al-ashara ayati khawatim surati Ali Imran, sai manzon Allah ya karanta ayoyi 10n ƙarshe na suratu Imran, Ali Imran kenan. Thumma qama ila shannin, sai manzon Allah ya miƙe zuwa ga wata salka, mu'allaqatin, wata take a rataye, fatawadda minha, manzon Allah ya alwala daga wannan salka, fa ahsana wudu'ahu, ya kyautata alwalarsa. Thumma qama yusalli, manzon Allah ya tashi yana sallah cikin dare. Qala Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce: fa qumtu, ni ma sai na miƙe, fa sana'tu mithla ma sana'a, sai na aikata irin abin da manzon Allah ya aikata. Wato shine manzon Allah ya farka ya karanci ayoyin nan 10, shi ma Abdullahi ibn Abbas yayi ya karanta su kenan. Manzon Allah ya je alwala, shi ma ya je alwala. Thumma dhahabtu fa qumtu ila janbihi, ya ce sai na zo na tsaya a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wada'a Rasulullahi yadahu al-yumna, sai manzon Allah ya dora hannunsa na dama mai albarka, ala ra'si, a kaina, wa akhadha bi uznayya, sai ya riko da kunne na al-yumna, na dama, yaflituha biyadi, yana janyo sa, biyadihi, da hannunsa, wato yana janyo kunne na kenan, kamar yana nuna min ba a nan barin ya kamata na tsaya ba a matsayina na mamu wanda zan bi manzon Allah sallah. Da haka sai manzon Allah ya dawo da shi barin da ya kamata mamu ya tsaya a gefen liman. Fa salla raka'ataini, manzon Allah ya sallaci raka'a biyu, thumma raka'ataini, manzon Allah ya ƙara wata raka'a biyu, thumma raka'ataini, da wata biyu, thumma raka'ataini, thumma raka'ataini, thumma autara, yayi biyu so biyar, thumma autara, sannan yayi wutiri.
Thumma taja'a, sai manzon Allah ya kashingida, hatta ja'ahu almu'adhdhinu, har mai kiran sallah ya zo. Fa qama, manzon Allah ya miƙe, fa salla raka'ataini, ya sallaci raka'a biyu, kafifataini, sauƙaƙa, bai tsananta su ba, bai tsawaita su ba. Thumma kharaja fa salla subha, sai manzon Allah ya fita ya je sallaci sallar asuba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me za mu koya a nan? Abinda za mu koya a nan shine Abdullahi dan Abbas ya kwana a gidan manzon Allah ne saboda a lokacin yana yaro, ba babba ba ne, ba matashi ba ne, yaro ne. Don haka kada wani ya ce ai wani ya zo gidan manzon Allah, ɗakin manzon Allah, ya kwana tare da manzon Allah, ga iyalan manzon Allah. Kasa akwai masu irin wannan gurɓataccen tunanin. Domin shi Abdullahi bin Abbas yake cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, a lokacin ne ma ya ce yake farko farkon lokacinsa na shiga balaga. Da haka Abdullahi bin Abbas yaro ne, ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hidimta wa manzon Allah. Da haka shi sa wata rana manzon Allah ya masa addu'a, ya ce Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka bashi fahimtar addini, Ubangiji ka sanar da shi fassaran abin da ya shafi Alkur'ani mai girma. Saboda hidima da yawan manzon Allah, babu wani mutumin da ya hidimta wa manzon Allah a rayuwa wanda manzon Allah bai saka masa ba sakayya na kankin kansa. Amma duk abin da kai wa manzon Allah, ai shi yake da manni a kanka, ba kai kake da manni a kansa ba. Ko bai kai wa manzon Allah, dan ya zo maka da alkhairin da babu abin da zaka saka masa da shi. Don haka in ka yi wa manzon Allah wani abu na hidima ko kyautatawa gwargwadon abin da zaka iya, to manzon Allah ya maka sakayya, ko ya maka sakayya da addu'a, ko ya maka sakayya ya maka wani gwaggwaban kyauta. Ya taɓa yin kyauta, ya ce ɗauki dutse, ya ɗauki dutse wanda za a yi masa kyauta. Manzo Allah ya ce yi jifa iya jifanka, iya inda dutsen ya tsaya shine iya filin da na baka. An baka shi kyauta, ko kai gini, ko kai kamfani, ko kai noma, an dai baka shi kyauta. To kaga haka yake sakawa sahabbansa in sun taba musu. Da ya hidimta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ce da shi sal, tambaye ni me kake buƙata. Sai ce as'aluka murafataka fil janna, ina son na zamanto makocinka a gidan aljanna. Manzon Allah ce awa ghaira zalik, baka da wata buƙata sai wannan? Yace wallahi buƙatar da nake da ita ke ya manzo Allah. Sai ce fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, to kai ma ka tashi ka zamanto mai yawan nafilfili da qiyamul laili, wannan buƙatar taka zaka biya, zaka samu abin da kake buƙata. Wani yaro ba Yahudi da yake shiga gidan manzon Allah ya masa hidima, lokacin da ya zo mutuwa manzon Allah ya je duba shi, ga iyayensa. Manzon Allah ya ce da shi qul la ilaha illallah, ka faɗi la ilaha illallah. Yaron kuma yana son ya faɗa, amma in ya ɗaga kai ya ga sun haɗa idanu da babansa, sai ya shiru, ya yi gum, ya ƙi faɗa. Shi kuma baban ya fahimci yaron yana son ya faɗa, sai ya ce da yaron akwai Abal Qasim, ka yi biyayya, ka yi ɗa'a ga Abul Qasim, faɗi abin da yake so ka faɗa. Sai yaron ya furta kalmar shahada. Furtawarsa ke da wuya, sai Ubangiji ya sa aka zare ransa, sai ya mutu. Sai manzon Allah ya fito, fuskarsa na walƙiya, ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, godiya ta tabbata ga Allah da ya tsamar da shi ta dalili na minan nari, daga wuta. Me yasa manzo Allah ya masa wannan sakayya? Dan ya masa alwafa, kyautatawa. Ka duba na Khadija, Allah ya kara mata yadda, irin hidima da ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har bayan wafatinta manzon Allah bai daina kyautata mata ba, don yakan sa a yanka nama gunduwa gunduwa, sala sala, tsoka tsoka, a aika wa ƙawayen Nana Khadija da ƴan uwanta, saboda tunowa da alkhairin da Nana Khadija ta yi masa a rayuwa. To wannan fa shine alwafa, ka zamanto mai yaba kyauta, ka zamanto mai saka alkhairi da alkhairi. Mutanen da suka yi ɗawainiya da kai, mutanen da suka kula da kai, mutanen da suka ɗora ka ka zama wani abu, wani shi ya kai ka kasuwa, wani shi ya fara sa ka a turban karatu, wani shi ya baka raino ya baka kulawa, wani shi ya koya maka sana'ar ɗinki, wani shi ya koya maka sana'ar da kake yi. Yau gashi ka zama abin da ka zama, da me za ka saka masa da shi? Manzo Allah ce man sana ilaikum ma'rufan fatukafi'uhu, duk wanda ya muku alkhairi to kuma sa tukuici. In ba ku samu abin da za ku bashi ba na tukuici, manzo Allah ce ku yi masa addu'a. Mafi karanci kai masa addu'a. In so samu ne, baya ga addu'a, ƙara masa da wani tukuici na duniya wanda zai ji daɗi, ya zamanto hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Kyautatawa kenan ga mutanen suka kyautata maka.
To addini ma ya zaburar da mu, ba ma waɗanda suka kyautata maka ba ma, hatta waɗanda suka munana maka, shari'a ta ce ka kyautata musu. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah ce karama da mafi kyau ga wanda ya munana maka. To kaga wannan alwafa din ita ce yanzu muka rasa da yawa. Yanzu mun zamanto kaza ciki goge bakinki, wato ciki mai manta kyautar gobe ko mai manta kyautar jiya. An maka alkhairai da yawa, kai ka san duk matsakin da ka kai, duk matsayin da ka kai a rayuwa, akwai wanda suka tallafa maka. Ba wanda ya tashi shi kadai, dole akwai wanda ka dafa ka zama abin da ka zama. In a siyasa ne haka abin yake, a kasuwanci haka abin yake, a harkan malanta haka abin yake. To amma da dama in an tsere, in an yi nasara, sai a manta waɗanda aka dafa kafaɗansu ɗin aka yi nasara. Ba a tunawa yau a ina suke. Kai ka san akwai malamin da ya fara karantar da kai ABCD, akwai malamin da ya fara karantar da kai alifin ba'un, akwai malamin da ya fara karantar da kai bakin alkur'ani, akwai malamin da ya fara kama hannunka ya koya maka tsarki da kaza da kaza, ya koya maka yadda ake kaza. Akwai mutumin da ya kama hannunka ya kai ka kasuwa. Akwai mutumin da ya zamanto sababi, dalili na koyar sana'ar da ka koya. Wani sakayya kai masa a yau da ka zamo abin da ka zama, da kika zama abin da kika zama, wani sakayya kika yi masa? Addini yana karantar da mu wannan. Don haka Abdullahi bin Abbas ya kwana a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manufarsa na kwana a gidan manzon Allah dan ya rawaito ibadar da annabi yake yi a gidansa, ya rawaito ilimi kenan. Da haka sai ya ce manzon Allah ya tashi cikin dare sallallahu alaihi wasallam, ya je ya nemi ruwa, ya yi alwala. Ya ce ni ma na nemi ruwa na yi alwala. Manzon Allah ya zo ya kabbara ya shiga sallah, ya ce ni ma na tsaya a gefensa. Sai manzon Allah ya kamo ni, kaga shine muhallin shahid, sai ya kamo ni ta baya ya dawo da ni ɓangaren hagu, wato ɓangaren dama, tunda shi a ɓangaren hagu ya tsaya, mamuku a ɓangaren daman liman ya kamata ya tsaya. To sai manzon Allah ya dawo da shi. Wanda wannan ke nuna mana cewa ɗan ƙaramin gyara da za ka yi wa mutum a sallah, wannan baya ɓata sallah. Ɗan ƙaramin gyara da za ka yi masa, misali ya zo sujada sai tankwara hannunsa ko ya dunkule hannunsa, idan yana tare da kai, yana kusa da kai, babu laifi ka buɗe hannun nasa, ka shimfiɗa masa hannun nasa, ka nuna masa ga yadda ake sujada. Ko ya yi sujada ya ɗosa na goshinsa bai kafa hancinsa ba, to sai ka ɗan saukar da kansa, ka nuna masa cewa ana son hanci ma ya taɓa. Ko ya yi wani yanayi da ba daidai ba a cikin ruku'u, babu laifi ka gyara masa, ko da kana cikin sallah. Shi da zaka gyara masa sallarsa bata ɓaci ba, kai ma da ka gyara masa sallarka bata ɓaci ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi raka'a 10, daga ƙarshe kuma yayi wutiri, sai dan kashin gida har mai kiran sallah ya zo ya kiran sallah. Sai manzon Allah ya tashi yayi raka'atanil fajri, salloli ne raka'a biyu da ake khafifataini, sauƙaƙa, ba tare da an tsananta karatu a cikin su ba. Sai ya fita ya zo sallah asuba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babun ma yunha min al-kalami fi salati, babun da zai mana magana abin da aka hana na zantuttuka a cikin sallah. Qala haddathana Numair, qala haddathana Ibn Numair, qala haddathana Ibn Fudail, قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال يتي كنا نسلم على النبي وهو في الصلاة فيرد علينا. Mun kasance muna yi manzon Allah sallama ana cikin sallah, shi manzon Allah din ya maida mana da sallama din. Falamma raja'na min indin Najashi, yayin da muka dawo daga Habasha, sallamna alaihi, sai muka yi masa sallama kamar yadda muka saba kafin mu yi hijira mu tafi Habasha. Falam ya rudda alaina, sai ya zama to a wannan lokaci manzon Allah bai maida mana da sallama ba kamar yadda muka saba da mukan masa sallama ya amsa mana. To amma yanzu tunda mun dawo ba mu san abin da ya faru ba, muka yi manzon Allah sallama yana sallah, sai ya zama to bai amsa mana ba. Wa qala, sai ya ce inna fi salati shughlan, a cikin sallah akwai shagali, wato akwai abin da zai ɗauke maka hankali ga barin amsa wata magana ko ga barin yin wata magana. Da haka su abin da suka saba kafin a hana magana a cikin sallah shine suka yi manzon Allah sallama, assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu, manzon Allah ce wa alaikumus salam, yana amsa musu. To bayan sun tafi Habasha, an yi hijira sun tafi Habasha, sai al'amura suka canza, sai Ubangiji ya hana magana a cikin sallah. Don haka su sun dawo ba su san cewa an hana magana a cikin sallah ba. Da haka doka ta canza kenan. Suka zo suka ɗora daga inda suka tsaya, suka yi manzon Allah sallama kamar yadda suka saba. Haka abin yake kafin su yi tafiya.
To bayan an idar da sallah sai manzo Allah ya ce abin da yasa ban amsa muku ba shine inna fi salati shughlan, a cikin sallah akwai abin da zai ɗauke hankali gabarin magana ko gabarin amsa wata magana. قال حدثنا ابن نمير قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا هريم بن سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي نحوه. Hadisi mai lamba ta 1200 daidai. Qala haddathana Ibrahim bin Musa qala akbarana Isa wa huwa ibn Yunus an Isma'il an al-Harith bin Shubayl an Abi Amr ash-Shaybani qala, ya ce qala li Zaid bin Arqam, Zaid bin Arqam Allah ya kara masa yadda ya ce da ni, in kunna lanatakallamu fi salati ala ahdi nabi, da mun kasance tabbas muna magana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, yukallimu ahaduna sahibahu bi hajatihi, ɗayan mu yana iya magana da ɗan uwansa akan wata buƙatar sa, hatta nazalat, har sai da wannan aya ta sauka, hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye game da salloli da sallan nan ta tsakiya, wa qumu lillahi qanitin, ku zamanto tsayayyu, wato ku zamanto masu biyayya masu shiru domin Allah. Fa umirna bis sukuti, akan wannan aya sai aka umarce mu da yin shiru, amma da kan muna magana. Kaga haka sha'anin sallah yake a farko, mutum zai shigo masallaci ya tarar ana sallah, yana iya tambaya na hagunsa ko na damansa, raka nawa aka yi? Sai ce masa raka biyu aka yi. Sai ce to Allahu akbar, sai ya shiga sallah. Kuma ana sallah zai iya tambayarsa, yaya ka je wurin nan kuwa ka karɓo kuɗin nan? Ta wallahi ban karɓo ba. Allahu akbar, an taburku. To ai ka ce min zaka je ka karɓo, to ai ban samu lokaci ba. Sami Allahu liman hamida, sai a dago daga ruku. Da duk ana yin wannan. Daga baya sai aka ce a daina magana, a daina magana. To sai ya zamanto akwai Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami, shi bai ma san an ma saukar da wannan aya ba, an daina magana a cikin sallah. Don haka da ya zo masallaci sai wani a gefensa ya yi atishawa, sai ya ce masa yarhamukallah. Yana sallah fa, shi bai san an hana magana a cikin sallah, sai ya ce yarhamukallah. Sai mutane suka juya suna kallon sa, sai ce da Allah me haka na ga duk kuna ta kallo na, daga ce yarhamukallah kuma. Sai ni gefen sai ya riƙa dukan cinyarsa, alamar yayi shuru kenan. Sai yayi shuru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an idar da sallah ya ce wane ne mai magana dazun? Yace ya rasulullahi ni ne. Yace zo. Yace ya zo. Yace wallahi ban taba ganin malami irin manzon Allah ba, babu duka, babu kyara, babu zagi, babu cin mutunci, babu bakar magana. Sai ya ce kaga wannan sallah ba ta inganta a shigar da wata maganganu ko wasu maganganu a cikinta, abin da ake tasbihi, tahmidi da sauransu. Kaji? Yace naji. Yace ban taba ganin malami irin manzon Allah ba. Yace zai gyara min, amma cikin tattausan lafazi ya gyara min, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da yawa kaga mu ba ma iya gyara mutane kuskure ta irin wannan salo, ta irin wannan siga. A masallaci za mu ga wani yayi ba daidai ba, ba za mu yi masa uzuri da rashin sani ko jahilci ba. Wataƙila daga ƙauye ya zo, to ƙauye kuma matattara kenan na jahilai, nan ake ƙyanƙyasan jahilai. To kaga sai ka ja shi gefe, wani eh me yasa kai kaza a masallaci? Ai bai dace kai ba. Sai ce wallahi ban sani ba. Kai ka gyara masa. Amma idan yayi kuskure, misali idan wani ya shigo wanda masallacin namu da takalmi, ba kyara za mu yi masa ba. Ya shigo da takalmi, ba kyara za mu yi masa ba. Sai mu ce me yasa kai kaza? Ka dan cire a waje, babu laifi yin sallah da takalmi, amma ai kaga ba dole ba ne, ba a wajabta ba. Kaga ai an share masallacin, bai kamata ka shigo da takalmi ba, ka dan cire takalmin naka a waje. In ya ce a ai takalminsa mai tsada ne, idan ya cire za a sace, babu laifi ku ce to kawo mu aje maka cikin aminci, yadda in an idar da sallah zaka karɓi takalminka a hannun liman ko ladan. Haka ba ake gyara kuskure fa. Wani ya zo da kansa buzaza a cikin masallaci, sai manzo Allah ya masa ishara cewa koma ka je ka gyara jikinka, ba tare da ya ambaci sunansa ba, ba tare da ya kama sunansa ba ko adireshin sa yadda za a gane shi. Kawai ishara ya masa ya je gyara, ya shirya, ya taho. Kuma shi ma sai ya ɗauki saiti, yana zuwa gida ya wanke jikinsa, ya gyara kansa, ya yi tsaf, ya shigo masallaci. Sai manzo Allah ya ce yanzu haka bai fi alkhairi ba sama da mutum ya shigo masallaci kansa buzaza sai ka ce shedan. Kaga a lokacin da waɗanda suke masallacin za su juya su ga waye mai irin wannan kai, za su gane? Ba za su gane ba. Amma da ɗazun lokacin da ya shigo manzon Allah ya faɗi wannan, suna juyawa za su gane da wani ake yi. To shikenan shi an masa fallasa, an tona masa asiri. Da haka shi sa shi mai laifi wani lokaci yana buƙatar rufin asiri in ana so ya gyara. Shi mai laifi ƙwarai da gaske, musamman mutumin da yake aikata laifi bisa jahilci.
Musamman mutumin da yake aikata laifi da gangan. In dai da gangan ne, shi ma yana buƙatar wani lokaci rufin asiri wajen da za a gyara masa. Idan za a gyara masa, baya buƙatar tonon asiri. Da haka shi yasa kuskure ne abin da 'yan jaridu suke yi. Idan mutum ya yi laifi, a zo a yi terere da shi. Idan ya yi sau ɗaya, to shi kenan sai a rufa masa asiri. An kuma kama shi sau biyu, sai a rufa masa asiri. Idan an ga abin nashi ba na karewa ba ne, to kaga sai a bayyana shi, a tona masa asiri don mutane su gane shi, su yi kaffa kaffa wajen kulla alaka da shi da kuma kulla wata mu'amala da shi, don a sanar da mutane. Wannan kaga amana ce. Amma idan ya yi sau ɗaya, a yi masa uzuri, ba sai an yi holansa ba, ba sai an yi tererensa ba, ba sai an fito an bayyana shi wa duniya kowa ya gan shi ba, ana ce faɗi laifin da ka yi, a ina muka kamo ka, me ya kawo ka nan, wani laifi ka aikata, ya sunanka, dan wace unguwa, ya sunan babanka, wani addini kake, faɗa mana laifin da ka aikata, ka yi nadama ko baka yi nadama ba. Wannan yakan sa mutum zuciyarsa ta bushe. Da haka sai a yi masa uzuri na farko, ba sai a yi terere da shi ba. In ma za a yi, kar a sa hotonsa, saboda zai iya tuba. Kuma idan ya tuba, zai iya amfanar da al'umma, zai iya yin aure, zai iya samun 'ya'ya da surukai da sauransu. To idan wannan bidiyo ɗin da aka yada ba a goge shi ba, zai shafi mutuncinsa, ya shafi mutuncin 'ya'yansa da zuri'arsa da danginsa da makusanta. Shi yasa Allah ce la yuhibbu Allahu jahra bisu'i min alqawli illa man zulim. Da haka in yayi na ɗaya, sai a ja masa kunne. Idan yayi na biyu, sai a ja masa kunne. In ko ya ci gaba, ya mayar da shi sana'arsa, ya mayar da wannan sana'a ko wannan zalunci da yake a matsayin shine hanyar samun abincinsa, to kaga a lokacin sai a ce to kaga mun maka uzuri na farko baka gyara ba, mun maka uzuri na biyu baka gyara ba, mun yi maka uzuri na uku baka gyara ba, amma yanzu za mu yi mai holanka, mu bayyana hotonka, mu bayyana bidiyonka, kowa ya gani dan mutane su shiga taitayinsu. Idan an ganka a wuri da dukiya a wajen, to lalle a kula da dukiyar nan, kuma mutane su yi kafa kafa wajen kulla mu'amala da kai. Wannan kaga akwai uzuri, akwai dalili. In an musu haka akwai dalili. Da haka shi yasa shari'ar musulunci ba su ake kullum a yi ta tona asirin mutane. Ka duba harkar zina fa, aka ce sai an kawo shaidu guda huɗu. Ko ka san kafin ka kawo shaidu guda huɗu akan mazinaci abu ne mai wahalan gaske? Amma duk abin da ake so shine rufin asiri. Shi yasa mutum in yana laifi, wani lokaci a rufa masa asiri ya fi sawa ya daina sama da a tona masa asiri. A rufa masa asiri, a yi masa gata, a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka ta ƙasa, duk dan ya daina. Amma in aka ga an masa wannan ta lumana bai gyara ba, aka yi masa ta biyu bai gyara ba, babu laifi a kai matakin da za a yi holansa don mutane su faɗaka su gane shi. Kar ka ɗauki dukiyarka ka bashi, maha'inci ne. Idan ka gan shi a kewaye da unguwarku wani abu ya ɓata, to yana daga cikin wanda za a yi zargi a tuhuma, tunda shi bai kiyaye wa kansa mutunci ba, bai kiyaye wa kansa halin da zai iya fadawa ciki ba, bai yi la'akari da wannan ba, ya je ya ci gaba bayan an rufa masa asiri, ya je ya ci gaba. To kaga a lokacin shi ya janyo wa kansa. Dan al'umma su kuɓuta daga sharrinsa, sai a faɗakar da mutane, mai wannan fuska, mai wannan murya, mai wannan adireshi, ga fa yadda yake. Mun kama shi sau ɗaya, mun kama shi sau biyu, mun kama shi sau uku, babu adadi, ya ƙi daina. Don haka muka ga mataki na mu sauke amana ga al'umma, kowa ya faɗaka da shi, ko da za mu kai shi gidan yari ya zo a yanke masa hukunci, ko a kai shi kotu a yanke masa hukunci. Idan ya fito, to ya daina oho, bai daina ba oho, mutane dai kusan waye shi. Babun ma ya juzu min tasbihi wal hamdi fi salati lirrijali. Babin abin da ya halasta na yin tasbihi da godiya da faɗin alhamdulillahi fi salati a cikin sallah, amma fa lirrijali ga mazaje banda mata. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن سهل رضي الله تعالى عنه قال يتي خرج النبي يصلح بين بني عمرو بن عوف بن الحارث. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita domin sulhu a wata unguwa na wannan kabila kenan. Wahanati salatu, sai gashi lokacin sallah yayi. Faja'a Bilalun Ababakarin radiyallahu ta'ala anhuma, sai sayyidina Bilal ya zo wajen Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Faqala, ya ce hubisan nabiyyu, an fa tsare manzon Allah, manzon Allah ya je sulhu, gashi kuma lokacin sallah yayi, gashi kuma manzon Allah bai zo ba. Fata ummun nas, zaka wuce gaba ka yi mutane limanci, ka jagoranci mutane sallah? Qala, sai na Bakar ke cewa na'am, in shi'tum, in kun so haka din, sai na wuce gaba da yi muku sallah. Fa aqama Bilalun sala, sai na Bilal ya tada sallah.
Fataqaddama Abubakarin, Abubakar ya wuce gaba, Allah ya kara musu yadda. Fa salla, ya tada sallah. Fa ja'a annabiyyu yamshi fi sufufi, sai manzon Allah gashi ya dawo yana tafiya a cikin sahu, ya shukku ha shaqqan, yana tsaga sahu din matuƙar tsagawa, hatta qama fi saffil awwal, har sai da manzon Allah ya tsaya a sahun farko. Fa akhadha an-nasu bit tasfih, sai mutane suka riƙa tafi. Qala Sahal, Sahal ya ce, hal tadaruna mat tasfih? Shin kun san abin da ake nufi da at-tasfih? At-tasfih huwa at-tasfiq, shine tafi kenan. Wa kana Abubakar radiyallahu ta'ala anhu la yaltafitu fi salati. Abubakar ya kasance baya waigi a cikin sallarsa. Falamma aksaru, yayin da suka yawaita tafi, ya ga yanayin masallaci din ya canza, sai tafi ake. Me zai faru? Iltafata, sai ya waiga, ya juya, ya ga me ke faruwa. Fa idan nabiyyu fi saffi, juya wasa ke da wuya, sai tozali da manzon Allah a sahun farko. Fa ashara ilaihi makanak, sai manzon Allah ya masa nuni cewa tsaya inda kake, ci gaba da sallah. Farafa Abubakarin yadaihi, Abubakar sai daga hannunsa sama, fa hamidallah, ya ce alhamdulillah. Thumma raja'a qahqara, sai na Abubakar ya dawo da baya da baya, wara'ahu, a bayansa kenan. Wa taqaddama an-nabiyyu fa salla, manzon Allah ya wuce ya ci gaba da sallah, sallallahu alaihi wasallam. Me za mu koya a cikin wannan hadisi? Abin da za mu koya shine mahimmancin sulhu. Manzo Allah yana barin al'amuransa ya je domin sulhu tsakanin mutane, domin Allah ya ce wasulhu khair, akwai alkhairi cikin sulhu. Wattaqullaha wa aslihu zata bainakum. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bis sadaqati aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Sulhu tsakanin mutane aiki ne mai alkhairi da yawa, tsakanin wa da ƙani, tsakanin ɗa da uba, tsakanin aboki da aboki, tsakanin makoci da makoci, tsakanin mata da miji, tsakanin wani da wani, ɗan kasuwa da abokin kasuwancinsa. Aka samu matsala, saɓani wanda ta kai da an shata layi, wannan baya wannan magana, wannan baya shiga harkan wannan. To kai idan ka samu labari, yi ƙoƙari ka haɗe su, ka yi musu sulhu, su fahimci juna, a ajiye gaban, a dawo a ci gaba da mu'amala. Kar ka ci a basu su karkansu, basu ai mun yi mun yi sun ki su ji. A ku ci gaba da yi din, watakila wannan da za ku yi shine za a yi nasara. Da haka kar ku ja da baya, a yi ƙoƙari a samar da sulhu tsakanin al'ummar musulmi. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, Allah ce fa aslihu bainahuma. Ku yi sulhu tsakaninku, ku yi sulhu tsakanin bangarori guda biyu. Duk inda aka samu rashin jituwa, duk inda aka samu zaman doya da manja, duk inda aka samu zaman gaba, ku yi ƙoƙari ku samar da sulhu a fahimci juna. Dan gaba tsakanin musulmi da musulmi haramun ne. Amma yanzu ga ƴan uwanmu ba haka ake ba, sai a fito ma a yi ta rura wuta. Ai mutanen ma sun yi haba da Allah, wallahi je ɗazun da safe ka san ai ba za su daina ba, sun manyanta amma sun kasa sanin sun girma. To ku me kuka yi? Me yasa ba za ku yi sulhu ba? Me yasa ba za ku shiga ku yi sulhu tsakaninsu ba? Kai fa ya fa halasta fa ka je ka yi ƙarya, ba shi ya turo ka ba, ka zo ka ce masa shi ya turo ka. Dan ka yi me? Dan ka samar da sulhu. Wane ne ya aiko ni wajenka, wanda kuke da saɓani da shi, ya ce yayi nadama abin da ya shiga tsakaninka da shi, ya ce in zo in baka haƙuri, shi nauyi ma yake ji ya haɗa idanu da kai saboda abin da ya faru bai ji daɗi ba, a madadinsa ya turo ni na zo na baka haƙuri, don Allah abin nan ya wuce haka. Sai ka ce ba komai, ya wuce. Ka faɗa masa wallahi ni kan har ga Allah na yafe masa, ya wuce. To ka yi ƙoƙari fa kafin su haɗu, sai ka tafi da gudu ka je ka samu shi wannan ɗin da ka ce ya aiko ka, alhali bai aiko ka ba. Shi ma ka faɗa masa irin yadda ka faɗa wannan, wani ne ya aiko ni wajenka bisa abin da ya faru tsakaninka da shi, ya ce bai ji daɗi ba, yana jin kunyar haɗuwa da kai, don Allah na zo ne a madadinsa na sa baki, ku yi haƙuri, ku ajiye gaban nan, ga 'ya'ya, ga kaza ga kaza, yanzu haka za ku rayu kuna jin haushin juna, ni dai ya aiko ni wajenka, kuma ni na san ina da alfarmar da zaka karɓi magana ta, ka aje wannan gaban, a dawo a ci gaba da mu'amala. Ko da ba a yi mu'amala ba, a dawo ana mutunta juna, ana sauke wa juna haƙƙi na musulunci. To kaga in suka haɗu cikin sauƙi za su miƙa wa junansu hannu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wani ya zo min da sakonka, ya ce ni ma ya zo min da sakonka, ba komai, komai ya wuce, kalas. Kuma kaddara ma daga baya sun zo sun fahimci cewa ba wanda ya aiko shi, sai su ce mu dawo mu ci gaba da gaba, ai an wuce wajen, an wuce wajen.
Da haka ka daina bari kana da wasu 'yan uwa, kana da wasu makusanta, kana da wasu makota, kana da wasu da suke hulɗa tare, yanzu kuma an dawo ana gaba, kuma kowanne yana da dama ya ji maganar ka, ka ƙi shiga ka samar da sulhu, wannan laifi ne. Wasulhu khair, akwai alkhairi cikin sulhu. Ku riga ƙoƙari kuna sulhu tsakanin mutane jama'a. Ku daina bari kuna rura wutar gaba tsakanin mutane. Ku yi ƙoƙarin samar da sulhu, yafi alkhairi sama da ku hura wutar gaba tsakanin mutane. Don haka manzo Allah ya je sulhu a wannan unguwa na Bani Amr bin Auf ibn al-Haris wa lokacin sallah yayi. To da lokacin sallah yayi, wa yake da iko ya zaɓi liman a madadin babu liman? A madadin liman baya nan, wanda yake da iko ya samar da liman na wucin gadi shine ladani, na ɗaɗɗan ladani na masallaci, shi yake da iko ya kalli wanda ya dace a cikin masallaci ya ce wane shige kai mana sallah, lokaci yayi. Da haka shi kuma sai ya wuce. Da aka ce sai na Abubakar wuce kai mana sallah, ko za ka yi mana sallah, ya ce in kun so, nuni ga cewa in ba su so ba, bai da hurumi ya shige gaba ya musulmanci. Da haka haramun ne mutane ba sa son kalimance su, ka dage ƙarfi da yaji ana ta da ikama ka wuce gaba ka ja su sallah, kuma ba su suka naɗa ka ba, kuma ba sa son ma ka ja su sallah din, amma ƙarfi da yaji sai ka ja su sallah. Wannan ba daidai ba ne. Da aka ce sa Abubakar ya ce in shi'tum, in kun so, in kuka ce na ja ku sallah, sai na ja ku sallah. Sai na Abubakar Allah ya kara masa da ya wuce gaba, ya ce shige kai mana sallah, ya shige gaba. Da haka ku daina samun hayaniya a masallaci, waye zai shige gaba ya sallah, wa zai shige gaba ya sallah, wannan hukunci ne na ladan. Ladan da ya kira sallah shi yake da hukunci ya kalli wanda ya dace ya ce wane shige kai mana sallah. Ba wai ku mamu da kuka zo kuka daɗe a masallaci, wannan zai je kasuwa, wannan zai je wajen harkokinsa, kawai dan an daɗe liman bai zo ba, kawai wani sai ya juya ce a garmakan lawo Allah shige gaba a yi mana sallah, shi ya kosa ya gaji. Ba haka ake ba, sai a ce masa ba haka ake ba, ba gidan kallon bol ba ne, ba gidan sinima ba ne. Duk inda ka je ana da tsari, ma'abota wajen suna da tsari. Don haka sai ka bi tsarinsu, in ya maka shikenan, in bai maka ba shikenan, sai ka ƙara gaba. Da haka su suke da alhaki su kalli wanda ya cancanta, kuma wanda yake da wani alhaki shine wato ladan wanda ya kira sallah, shi yake da alhaki ya duba ya ga wa ya cancanta, cewa ne da Allah ko zaka shige kai mana sallah, in ya ce to shikenan sai wuce, in ya ce a'a sai a sake kallon wani, a duba wani wanda ya fi cancanta, sai a ce shige kai mana sallah dan liman bai zo ba. Sai na Abubakar yana sallah, sai ga manzon Allah ya taho sallallahu alaihi wasallam, ya tsaga sahu ya shigo sahun gaba. Sai na Abubakar ya ji ana tafi, shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sahun gaba, sai na Abubakar ya juya sai ya ga manzon Allah ya ce alhamdulillah. Faɗin alhamdulillahi a cikin sallah wannan babu laifi, ko atishawa kai babu laifi ka ce alhamdulillah, amma wanda yake tare da kai baya cewa da kai yarhamukallah, sai a bari kuma sai an idar. Amma alhamdulillah wannan ya halasta a kowane yanayi ka ce alhamdulillah. Da haka in kana da buƙatar ka yi wa Allah godiya a cikin sallah ka yi, ko karatu kake kaga an zo wata gaba, ko kuma misali wani yanayi ya bayu da za ka yi wa Allah godiya, babu laifi ka ce alhamdulillah kana tsaka da sallah. Sai na Abubakar ya ɗaga hannu yi wa Allah godiya, zai dawo da baya manzo Allah ce tsaya inda kake, ya ce a'a, ai manzon Allah ya tambaye shi me yasa da yi maka ishara ka tsaya inda kake baka tsaya ba, ya ce ba zai yiwu ba ga ni dan Ibn Abi Quhafa ya zamanto ina gaba manzon Allah yana bayana a cikin ibada mafi girma, ya ce ina jin nauyin wannan, ba zai yiwu ba. Yace abin da yasa kaga ban tsaya ba kenan na ci gaba da sallah. An gane? Manzo Allah sai ya wuce gaba ya ci gaba da sallah. Wani zai iya tambaya cewa to yanzu mu ma yanzu liman zai iya karɓar limancin sa kai kenan? Eh, in dai sallah ba ta yi tsawo ba, ba ta yi nisa ba, sai ya shige gaba ya sallarsa. An gane? Amma manzo Allah, ai limancin manzo Allah ba daidai yake da limancin gama garin mutane ba. Da haka limancin sa limanci ne mai tsada, ba kamar limanci irin na limamin unguwarku ba. Da haka shi yasa sallah a bayan manzo Allah ta fi sallah a bayan kowa. Dan shine in ya ce wala dalin kana daga cikin masu cewa amin, ba shikenan ba. Ai addu'a ce a cikin suratul Fatiha ko? To manzo Allah ya karanta, kuma da ya zo karanta ya hada gaba ɗayan mutane ba shi kansa ba. Ihdina, bai ce ihdini ba, ya ce ihdina siratal mustaqim. Kaga in ya ce wala dalin sai ka ce amin. To kaga addu'ar manzo Allah karbabbiya ce kuma. Da haka manzo Allah sai ya wuce gaba sallallahu alaihi wa alihi sallama fi salati, ko yayi Sallama a cikin sallah, ala ghairihi, yayi wa waninsa sallama, ghairihi wato muwajahatan, yana mai fuskantar sa, wa huwa la ya'lam, amma bai sani ba. قال حدثنا عمرو بن عيسى قال حدثنا أبو عبد الصمد عبد العزيز بن عبد الصمد قال حدثنا حسين بن عبد الرحمن قال أبي وائل عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال يتي كنا نقول التحيات في الصلاة. Mun kasance muna faɗin attahiyatu, gaishe gaishe sun tabbata ga Allah, fi salati, a cikin sallah. Suka ce haka muke faɗa. Wa nusammi, mukan ambaci wasu mutane, assalamu ala fulan, assalamu ala fulan. Wa yusallimu ba'duna ala ba'din, sashen mu yana sallama ga sashe. Fa sami'ahu rasulullahi, sai wata ranar manzon Allah ya ji mu muna yin haka. Fa qala, sai ce qulu, ku dai ku ci attahiyatu lillahi, gaishe gaishe sun tabbata ga Allah, was salawatu wat tayyibatu, da salatai salatai da kalmomi daɗaɗa sun tabbata ga Allah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sai kai manzon Allah sallama, wa rahmatullahi, da rahmar Allah su tabbata gare ka annabi Muhammad, wa barakatuhu, da albarkatun Allah. Assalamu alaina. To kaga da maimakon assalamu alaina sai su fara ambaton suna, assalamu ala fulan, assalamu ala fulan. Sai manzo Allah ce ku ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ce fa innakum in fa'altum dhalik, domin ku in kuka aikata haka, faqad sallamtum ala kulli abdin, kun yi sallah ko kun yi sallama ga kowane bawa lillahi salih salih, kulli abdin lillahi salihin, kun yi sallama ga kowane bawan Allah nagari, fis sama'i wal ardi, a sama yake ko a ƙasa yake. Don haka manzo Allah sai koya musu yadda ake yin tahiya. Babun at-tasfiqu lin nisa'i, tafi mata suke yi a cikin sallah. In wani al'amari ya shige duhu, ana son a gyara sallah, ana son a yi wa liman tanbihi bisa wani abin da ya faru, to mata su za su yi tafi, maza kuma su za su ce subhanallah. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من زن الله يتي التصفيح للرجال، maza su suke yin wato tasbihi, wa tasfiqu lin nisa, mata kuma su yi tafi in wani al'amari ya shige duhu kenan a cikin sallah. قال حدثنا يحيى قال أخبرنا وكيع عن سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، من زن الله التسبيح للرجال والتسبيح للنساء، maza su yi tasbihi, mata su yi tafi a cikin sallah. Babun man raja'a qahqara fi salatihi aw taqaddama bi amrin yanzilu bihi. Babun da zai mana magana akan mutumin da ya ja da baya baya a cikin sallah, aw taqaddama, ko ya dan yi gaba, bi amrin yanzilu bihi, saboda wani al'amari da ya faru gare shi. Rawahu Sa'al bin Sa'ad an annabi, hadisin da muka karanta kenan dazan a baya. قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال يونس قال الزهري قال أخبرني أنس بن مالك أن المسلمين بينهم في الفجر يوم اثنين، yayin da musulmai suke sallan alfijir ranar Litinin, wa Abubakarin radiyallahu ta'ala anhu yusalli bihim, sai na Abubakar ne musu sallah. Fafaji'ahumun nabiyyu, sai manzon Allah ya yi musu bazata, qad kashafa sitru hujrati Aisha, ya kwaye labulan ɗakin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Fa nazara ilaihim wa hum yusufufun, manzo Allah ya duba su, ya kalle su suna sallah a cikin sahu. Fatabassama, sai manzon Allah ya murmushi, ya haku, yana dariya. Fa nakasa Abu Bakarin, Abubakar sai ya baya radiyallahu ta'ala anhu, ala aqibaihi, abasa wato abasa dunduniyarsa. Wa dhanna anna rasulullahi yuridu an yakhruja ila salati, sai Abubakar ya zaton cewa ko manzon Allah zai fito ne yayi sallah. Wa hammal muslimuna an yaftatinu fi salatihim, mutane sun yi yunkuri su fitunu a cikin sallarsu.
Farhan bin nabi, saboda farin ciki sun ga manzon Allah ya samu sauƙi, gashi ma har ya fito ya daga labule ya hango su suna sallah, gashi ma har ya yi murmushi. Hina ra'auhu, lokacin da suka gan shi. Fa ashara bi yadihi an atimmu, sai manzo Allah ce ku ci gaba da sallan ku, ba fitowa zan yi ba. Thumma dakhala al-hujra, sai koma ɗakin Nana Aisha, wa arkha sitra, ya sauƙi labule, wa tuwfiya dhalika al-yawm, a wannan rana Allah ya karɓi rayuwarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka lokacin da ya ji ba daɗi, ciwon ya ɗan matsa, sai ya ce murru Ababakarin falyusalli bin nas, ku faɗa wa Abubakar ya yi mutane sallah. Nana Aisha ta ce Abubakar ne ko Umar? Ya ce Abubakar. Ta ce maza Allah, ka sani Abubakar baya iya tsayuwa a inda kake tsayuwa kai sallah, mutum ne mai laushin zuciya, idan ya shige gaba zai yi mutane sallah, kuka takan hana shi ma yayi kabarbari a jiyo kabarbarinsa. Asa dai Umar. Manzon Allah ya ce Abubakar. Su sun ce ba Abubakar ba, manzon Allah ya ce Abubakar. Wa ya aballahu wa rasuluhu illa Ababakarin, Allah da manzansa sun ki sai Abubakar din dai. Da haka aka ce to Abubakar ka shige gaba kai mutane sallah. Ya shige gaba yana musu sallah, sai manzon Allah ya dan ji sauƙi sauƙi, sai ga sahabbai guda biyu sun ɗauko shi a kafaɗa. Wannan ya sakale hannun manzon Allah kafaɗarsa, wannan ya sakale hannun manzon Allah kafaɗarsa, manzon Allah yana tsakiya. Da haka haka suka shigo da shi masallaci, ya ɗaga labule ya ga suna sallah, sai ya ji daɗi a ransa, haka ya yi murmushi ya yi dariya. Abubakar kuma ya yi zaton cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito ne domin ya yi sallah, har ya ɗan ja da baya, sai manzon Allah ya masa ishara, ba fitowa zan yi ba, ku ci gaba da sallan. Ya saki labule. Ashe wannan lokaci ita ce cuta ta ajali, manzon Allah ba zai tashi ba daga wannan rashin lafiya. A wannan ranar Litinin ɗin Annabi ya baƙwanci ya bar duniya, ya baƙwanci rayuwarsa ta bayan rayuwa ta duniya, sallallahu alaihi wasallam. Ba dan sun gaji da ganinsa ba, ba dan sun ƙosa da shi ba, suna son zama da shi. Don haka shi yasa ba su taɓa samun kansu a ɗimuwa ba, ba su taɓa samun kansu a rikicewa ba sama da ranar da aka ce manzon Allah ya bar duniya. Sun san cewa zai mutu. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, amma ba su yi zaton cewa wannan shine lokacin mutuwar ba, dan ba su kawo masa mutuwa ba. Sun zata rashin lafiya ce ta yau da gobe da kullum, kamar yadda Allah ke jarraban kowa cikin bayin Allah. Da haka shi yasa ma sai na Abubakar ya ma fita a lokacin, ya fita dan kaga ai sallah asuba kenan ranar Litinin, gari ya waye har ma ya tafi gonarsa, sauran al'umma kowa ya tafi harkokinsa. Wazala kuma yana ɗakin Nana Aisha. Daga baya manzo Allah ya ce a kira masa, suka zo, wannan ya zo, wannan ya zo, ya ce ina son na rubuta muku wani abu wanda in kun yi riko da shi ba za ku ɓace ba bayana. Daga baya suka ga yanayin jikin manzo Allah, wasu na cewa a kawo, wasu na cewa ku ga yanayin manzo Allah ku tausaya masa, ba lallai ya zamanto manzon Allah zai iya rubutu ba a yanayin da yake ciki. Sai na Umar yake cewa a bar shi haka, in ma mun samu saɓani ai ga littafin Allah, hasbuna kitabullah. Hujja yan tatsi ne kenan. Da suka ji wuta, suka ji wuta, sai suka ce ai mu muna da hujja a cikin hadisin naku. Me hujja ku? Suka ce ai sai na Umar ya ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. A'a, to ai na kuka samu wani? A cikin Qur'ani kuka samu? A cikin hadisi kuka samu? Yanzu sai mu kawo muku kuma inda Umar kuma ya kafa hujja da hadisi, kuma aka kafa masa hujja da hadisi ya yadda. In za ku yadda da wannan hadisin har ku ya zamanto hujja da za ku kafa mana, to sai mu ce ku zo kuma mu koma cikin inda kuka ɗauko wannan hadisin, sai mu ce muku ga inda aka kafa wa Sayyidina Umar hujja da hadisi kuma ya yadda. Sallama aka yi a kofan gidansa, ɗaya, biyu, uku, bai amsa ba. Wanda ya sallaman sai ya juya abinsa zai tafi. Sai na Umar ya biyo bayansa, ya ce ka yi sallama kuma kafin na fito ka tafi. Sai ya ce ai manzon Allah ya ce in kuka yi sallama a gida sau uku ba amsa ba ku juya. Sai ce yaushe manzon Allah ya faɗi wannan? Ya ce ƙwarai kuwa manzon Allah ya faɗi wannan. Ya ce to sai ka kawo min shaida. Ya ci kwalarsa. Suka zo Majalisul Ansar, wani wuri ne da mutanen Madina suke zama don su ƙara wa junansu ilimi. Ya ce a nan ma na san za a samu wanda zai bani shaida. Sai na Umar ya tambaye su, waye a cikinku ya tabbatar cewa manzon Allah ya ce in mutum ya yi sallama sau uku ba amsa ba ya koma? Sai suka ga to ai wannan hadisin kusan kowa ma ya sani a nan.
To amma dai wa ya fi kankanta? Abu Sa'idin al-Khudri. Suka ce tashi ka bashi amsa. Ya tashi ya ce ƙwarai ko na ji manzon Allah ya ce idan ɗayan ku yi sallama so uku ba amsa ba sai ya tafi. An kafa sai na Umar hujja da me? Da hadisi, ba da aya ba. Ya ce to shikenan, je ka, ba na son a buɗe ƙofar yi wa manzon Allah ƙarya. Ya ce je ka. Farkon hadisin Bukhari, innamal a'malu binniyat, wa ya rawaito? Umar bin Khattab. Ga hadisan Umar bin Khattab. In ko al'amarin ne ya rikitar da ku duhu, sai ku zo, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Sai ku zo sai mai muku bayani me yasa Umar ya faɗi wancan magana, kuma me yasa gashi kuma Umar din ya yarda da hadisi. Ina ma kuka samu Sayyidina Umar din ba a cikin hadisi ba? Yanzu yau kun waye gari za ku kafa hujja da hadisi kenan. Suna da wani abin ban mamaki, za su iya shiga cikin hadisi su ce to ga hadisi ya ce kaza, amma kuma ba sa son ka mayar da su cikin hadisin ka ba su amsa. In dai za ka kafa min hujja da hadisi, ga hadisin ma ya ce kaza, ga hadisi ma manzon Allah ya ce kar ku rubuta komai daga gare ni. Wannan ma yana daga cikin hujjarsu, su ce ai gashi ma a cikin hadisin naku manzon Allah ce la taktubu anni shay'an, kar ku rubuta komai daga gare ni ghairal qur'an, idan ba alqur'ani ba. Sai su kafa maka hujja da wannan. Kaga in wuta ta yi wuta, sai su dawo suna kafa hujja da hadisi. To kuma sai mu ce to sai ku dawo kuma mu sake kafa muku hujja da hadisin kuma har ila yau. Manzo Allah yayi umarni da a rubuta. Manzo Allah yayi umarni da a rubuta. Abdullahi bin Amr bin Al-As yana rubuta hadisi. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce duk sahabban Annabi babu wanda ya kai ni kiyaye hadisan manzo Allah. Yace in banda Abdullahi bin Amr bin Al-As, ya ce shi ma saboda yana rubutawa ne, ni bana rubutawa. Manzo Allah ya ce uktubu li Abi Shah. Huɗu ba yayi, ya ba da nasiha da wa'azoji masu tsada. Mutumin nan ya zo ya samu manzo Allah ya ce wallahi kalmominka suna da daɗin ji, gashi kuma ni bana iya haddacewa. Manzo Allah ya ce uktubu li Abi Shahin, ko rubuta masa. Manzo Allah yana faɗa ana rubutawa. To kaga in zaka kafa min hujja da cewa manzo Allah ce la taktubu anni shay, to shi ma sai in sake kafa maka hujja da hadisin, tunda yau ka yarda da hadisi, to kuma dole ka yarda da hadisin da zan kafa maka hujja da shi. In ka ce a baka yarda da wannan hadisin ma, to ya aka kai da wancan hadisin? In ka ce to ya al'amarin suke, ai sun ci karo da juna, sai mu ce to wannan hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, wannan ilimin mu ne, sai ka zo mu yi maka bayani kamar yadda muke da irin wannan ilimin kuma akan Alqur'ani. In ka ce Allah ya ce ai ba za a tambayi mutane da aljanu ba, fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Nan ai kaga su ma kamar sun ci karo da juna, sai mu ce nan ma hajan mu ce, Qur'ani ma hajan mu ce, kasuwan mu ce, kawo mi maka fashin baki, hadisin ma kawo mi maka fashin baki. Kai dai tsaya kawai a jahilinka mai neman gardama da fitina, mai neman tada husuma, amma ilimi ka barwa ma'abota ilimi su yi bayanin ilimi. Amma in kai za ka kawo tarzoma, za ka kawo fitina, to irin waɗannan mutane ka sani hujja dubu ba ta maganinsu. Duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar fitina, kar ka taɓa zaton cewa hujja za ta yi maganinsa. Sai sa Allah ce wa ma tughnil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minuna. Wai ayoyi da hujja da gargaɗi, Ubangiji ya ce ba sa wadatar da mutanen da ba su da imani. Duk mutumin da ya kirkirar kansa fitina, ya kirkirar kansa tarzoma da tada hayaniya da kawo hargitsi a tafiyar musulunci, to musamman ma idan ya zama to jagora, wala babu yadda ka iya da shi, ba za ka taɓa wadatar da shi ba da kowane irin bayani. To sai dai kawai akan yi bayanin ne liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Don haka in za ka yadda da hadisi har ka kafa mana hujja, kai mana ilzami da hadisin, to kuma ya kamata ka yadda mu sake dawowa da kai cikin hadisin mu baka hujja. In ka yadda da wannan, to ka yadda da wannan. In ka ce al'amarin sun ci karo da juna, sai mu maka bayani kamar yadda Alkur'ani in ka ga wasu ayoyi kamar sun yi ci karo da juna, sai ka kawo mana mu al'ummar musulmi mu maka bayani. Saura kuma ka yadda ko kar ka yadda, wannan kuma ba mu da iko a kanka. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minina? Laisa alayka hudahum. Amma shiriya kan ta bayani, Allah ya ba mu dama, ya ba mu iko mu yi, ga yadda al'amuran suke, ga yadda al'amuran suke, sai kuma ka bar mutum da Allah. Allah in ya masa gamdakatar sai ya karɓi wannan shiriya, ko ba a wajen ka ba ko a wajen waninka. In Allah bai masa gamdakatar ba, ba kai ba, ko ku dubu za ku haɗu ku kawo hujjoji dubu dubu, wala ba za ku gamsar da shi ba. Wani irin hujja ne Allah bai nuna wa Fir'auna ba? Walaqad araynahu ayatina kullaha. Allah ce mun nuna masa ayoyi duka, gamsassun hujjoji, amma da yake jagoran bata ne, bai karɓi gaskiya ba, ya ƙareta kuma ya juya baya. Allah ka shirye da mu. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki labule, kuma Ubangiji ya karɓi rayuwarsa a wannan lokaci.
Babun idza da'at al-ummu waladaha fi salati, babin da zai mana magana akan cewa idan uwa ta kira ɗanta yana sallah. Wa qala Laythu qala haddathani Ja'far bin Rabi'a an Abdurrahman bin Hurmuz qala qala Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ce nadat imra'atun ibnaha wa huwa fi sawma'atihi. Wata mace ta kira ɗanta yana cikin bukkansa, wurin da ya killace kansa yana ibada. Qala, ta ce, ya Juraij. Qala, da ya ji kiranta sai ce, Allahumma ummi wa salati, ya Ubangiji, wanne zan zaɓa? Ga mahaifiyata tana kira na, gashi kuma ina tsaka da sallah, ina sallah dan amsa kiran Allah, to kuma ga mahaifiyata tana kirata, ya zan yi? In ci gaba da sallata ko na katse na amsa kiran mahaifiyata? Qala, tace, ya Jurayj. Karo na biyu. Qala, Allahumma ummi wa salati. Qalat, ya Jurayj. Ta kuma kiransa baki na uku kenan, ya Jurayj. Qala, Allahumma ummi wa salati. Yace, ya Ubangiji, wanne zan zaɓa, mahaifiyata ko sallata? Qalat, sai ta ji zafi, ta kira shi har baki uku kuma ta san yana cikin bukkan, bai amsa mata ba. Wannan zafi da ta ji, fushi da ta yi, sai ta ce, Allahumma la yamutu Jurayjun hatta yanzura fi wujuhil mayamis. Ta ce, ya Ubangiji, kar ka sa Juraiju ya mutu sai ya kalli fuskokin karuwai. Wato Allah ka jarrabe shi da karuwai kenan. Kai masa wannan mummunan baki. Wa kanat ta'wi ila sawma'atihi ra'iyatun tar'a al-ghanam. Sai ya zamanto wa kanat ta'wi ila sawma'atihi, akwai wata da take tarewa a wajen bukkansa, wata mai kiwo, kiwon dabbobi. Fa waladat, aiko sai ta haihu. Faqila laha, sai aka ce da ita, min man hadal walad? Wannan yaro kuma ina kika samu? Ke mutumiyar kirki ce, baki da aure, amma ya aka yi kika samu yaro? Qalat, tace, min Jurayj. Tace, ai ya sayyidi Jurayj shi ya min wannan ciki. Nazal min sawma'atihi. Qala Jurayjun, nazal min sawma'atihi, ya sauko daga cikin bukkansa. Qala Jurayjun, Jurayju ne ce, aina hadhihi allati taz'amu anna walada hali? An kawo shi kenan fada. Yace, ina matar da take cewa ni ne mata ciki, dan da ta haifa ni ne ubansa? Qala, ya babus, man abuka? Yace, ya kai wannan jariri, faɗa mana wane ne babanka, faɗa duniya ta ji. Qala, yace, ra'il ghanam. Yace wani makiyayin dabbobi ne wanda suke sana'a ɗaya da mahaifiyata, shi ma makiyayi ne, mahaifiyata ita ma makiyayiya ce, suka je suka aikata alfasha suka haife ni. Sai aka ce, to ya sai dai ayi haƙuri fa. To dama shikenan abin da za a faɗa kenan ai. Dama an yi yunkurin ayi min a ɓata sunansa. Wannan hadisi da abin da ya kunsa, ina ji sai dai mu bari sati mai zuwa mu tashi a kansa. Fata abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ba mu ladansa, na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.